To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke biyo mu kuke kallon mu. Yau za ku gan mu da wato wannan yaron wanda ina ji za ku ce wai wannan waye, ga kuma gani ga Bahagon Autan Mamman. Masu kallon mu, wannan yaron dai in ba ku manta ba shine wanda ina ji a damben shekaran jiya za ku ji sanarwar da muka dinga yi, ga wani yaro ya zo sabon ɗan dambe wanda ya shigo da sababbin layu, wanda ya shigo wannan damben kuma aka yi rashin sa'a aka yi masa aka sallara masa wani kisa mai kyau. Amma da farko, ya sunan malamin? Ya sunanka?
Rabilu.
To Rabilu, Rabilu, kai ɗan wata jiha ne?
Katsina.
Ɗan jihar Katsina ne.
Eh.
To Rabilu, an ga ka shigo dambe, an ganka da sababbin layu. Ya aka yi ka shigo dambe?
Yadda aka yi na shigo dambe, kawai na ga dambe ne, kuma dama ina ra'ayin dambe. Na ga ta burge ni kawai na ce to in Allah insha Allahu zan shiga zan yi wannan wasa, kuma in Allah ya yarda zan yi bakin ƙoƙari na.
Za ka yi bakin ƙoƙarinka.
Eh.
To da ka tashi yin wannan bakin ƙoƙarin naka, an ganka da sababbin layu da ka zo layu da yawa a jikinka a zube da nan da nan da nan, ya aka yi ka samu wannan layu?
Wannan haka yake. Na samu layu ne daga kakannina, iyayena suka yi man gudunmawa ta wannan layu don in zo in yi wannan wasa da nake ra'ayin yi.
Ka yi wannan dambe. To ka taɓa yi ne ko a nan ne ka zo ka fara gwadawa?
A nan ne kawai na fara gwadawa.
Wannan shine dambenka na farko?
Wannan shine dambena na farko kuma shine na faɗi.
Shine ka faɗi.
Eh.
To da ka faɗi ya ka ji a ranka?
Na ji abin gaskiya ba daɗi.
Ka ji ba daɗi?
Na ji ba daɗi sosai gaskiya.
Wallahi. Ka ji ba daɗi a ranka?
Gaskiya na ji ba daɗi sosai.
Eh.
Dambe ta ta farko a ce gashi kuma na faɗi.
Likilayi na da yanzu. Rabilu, ka ce a nan ne kawai ka zo ka fara yin wannan damben.
Eh. A nan ne kawai na zo na fara wannan wasa.
To da ka faɗi ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji ba daɗi sosai.
Ka ji ba daɗi?
Gaskiya.
To misali hankalinka ya ɗan gushe ne da aka yi maka wannan kisan, ko kuma yaya, meye za ka iya gaya wa masu kallo, me ka tuna a wannan kisan da aka yi maka daga fara damben naka da faɗuwar da kai da ɗaga ka da aka yi, me za ka ba wa mutane labari a wannan kisan?
Da tsarin dambe na gaskiya ya buge ni ne na rasa inda nake.
Eh. Da ka rasa inda kake sai aka yi yaya?
Aka soma ɗaga ni.
Eh.
Da aka ɗaga ni shine wani ke cewa in buga ƙafata, na bubbuga ƙafata ne wasu ke cewa duk waɗannan mata da layu ashe duk ba wanda za su hana ni faɗuwa.
To, in ji wa? In ji mutane?
Wasu, eh, in ji mutane ke faɗa haka.
Eh.
Ni kuma na abun nan ɗinsu ne kawai na ƙyale.
To ai daga baya mun ga bayan an ɗaga ka, misali mu ce bayan ka farfaɗo, mun ga ana ƙara zaunar da kai kana ta faɗa, kana daddagewa har kuma ka kuma tasowa ka taho. Wannan faɗan ba mu labari me ya faru?
Wannan faɗa sun dame ni ne da in buga ƙafata, to ni kuma na buga na buga suke so kuma in yi na Jikina ya dawo daidai.
To da ka buga ƙafar ya ka ji jikinka ya dawo daidai? To ai gani ake kamar in ka tashi za ka ƙara faɗuwa.
Ina.
To kai yanzu me baka tsoro, wannan kisan da aka yi maka yanzu ya sa ran za ka koma gida ka ƙara shiri ko kuma za ka ci gaba?
Eh, zan ci gaba amma ba yanzu ba. Zan koma gida ba yanzu ba.
Sai ka ƙara shiri?
Eh, sai na ƙara dai abun nan.
Shiri.
Yawwa, eh.
To wannan layin yanzu ya za ka yi da su? A nan za ka bayar da su ko kuma da su za ka koma?
Eh, zan ajiye su ne a nan.
Eh, a ka yi kyautar su?
A'a.
Sun tashi daga aiki shikenan?
Zan ba, a'a, ina. Ba su tashi daga aiki ba.
Eh. To.
Zan ba wani wanda na yarda da su ya ajiye min wannan ƙalar.
To yanzu akwai wani bawan Allah, Alhaji Usman Saudiya. Alhaji Usman Saudiya wanda ya ce shi ne ya ce a ɗauki kyautar ₦2,000 a baka. Wannan Alhaji Usman Saudiya, me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya da ya maka?
Alhaji Usman Saudiya, Allah saka da alkhairi, na ga kyauta da kai ma, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ma annabi daraja.
Riƙe 2,000 tukunna a hannunka. Amin.
Eh, na gode, na gode, Allah sa mu ci gaba da abun nan da
Shi ma ɗan Katsina ne. Ya ce ya ga an bige ɗan garinsu, ya ce lallai lallai wannan kyauta bari ya baka saboda ka ɗan huce wannan kisan da aka yi maka.
Eh, na ji daɗi, na gode.
To yanzu ya kana sa ran ramawa?
Eh, na ma rama.
To masu kallon mu, mun juya kan Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman, wannan yaron naku ne, mun ga kisan da aka yi masa kamar kun to har da kai da su ɗan Najib kun zo kuna kanikancinsa. Me ya razana ku da kuka ga wannan kisan da aka yi wa bawan Allah nan, yaron nan?
To mai gida Musbahu, ai abin da muka gani ba sabon ba, kuma ya zo an mai irin wannan kisa, dole hankalin mu ya tashi. Mun san ba sabon ba ne, da a ce misali kamar irin wanda ya saba ne, ai ba za mu ce zai rama.
Eh. Ya saba. Eh.
Dole ne hankalin mu ya tashi. Ga ni ga Najib, ga su iya daidai, ga su waye sa a sani da ɗan Kande.
Eh. Eh.
Dole hankalin mu ya tashi mai gida. Ko ku na san masu jaridan ma hankalin ku ya tashi.
To ba ku me yasa ba ku bashi wannan irin layu irin naku ba kafin ya shiga? Na ga dai nasa da ya zo da su sababbi ne.
A'a, to kuma mai gida Musbahu kowa ya samu kuma.
Eh.
Yi. To ya za a yi shi ma da ya taho da nashi.
Ba a san shirin da ya yiwo ba.
Ka ba mu naka?
Ka zo da naka? Ka ba su naka kai da ka zo?
Ban ba su nawa ba.
To irin shirin ka daban kenan. To kuma gode nan gaba da fatan masu kallo za su yi sha'awar cewa za ku tsuma shi nan gaba.
To Allah ya ba mu iko.
Eh.
Haka ake so.
Ta yanzu kai kana da sha'awar za ka ci gaba da wasa ko kuma wannan kisan zai sa ka gudu gida?
Insha Allahu zan ci gaba da wasa.
Eh, kuma za ka rama.
Insha Allahu.
Shi wanda ya bige ka amma ba za ka ƙara kama shi ba.
Zan ƙara kama shi in ya ban fansa.
Yaushe? In ya baka fansa?
Eh.
Kafa a kuma maimaitawa ba.
In Allah ya yarda ba za a sake ba.
Eh, ba za a sake ba?
Eh.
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 To ko kuma layin, ai layin ne sun yi wa sun kai ƙwaya nawa layin wani? Hmm? Eh.
Ana layi gwara biyar ne kawai ba.
Guda biyar ne? Da kambu ko?
Eh, ba yawa ba. Mai ga kambunan dama su ne.
Kambun ne a jiki.
Eh.
To masu kallon mu, kun ji mu da dai yaron nan a ɗan Katsina, wanda za mu ce yaron su Bahagon Autan Mamman ne, wanda su Bahagon Autan Mamman kun ga sun zo sun ta ɗaga shi ana kanikancin sa, ƙarshe ma rungumar su suka fita da shi bayan fili saboda wannan hannu da ya sha. To amma dai kun ji ya ce zai dawo, zai koma ya yi wannan wasa, bai gaji ba, tunda dai ya ce wasa ne, a haka zai gwada jarumtarsa. Me ya fatan ka a ƙarshe ne?
Fata na
Ga masoya.
Ina masu fata alheri.
Tunda gashi sun fara ganin ka.
Inda gashi sun fara gani na kuma har wani daga ciki an fara sumar da ni.
Eh, wajen manka na farko an fara sumar da kai. Eh.
Kuma wani ya ga abin da aka yi cikin masoya na ce a ban 2,000.
Ya ce a baka dubu biyu Ɗan garin ku ne ma. Alhaji Usman Saudiya. Eh.
Allah ya saka da alheri. Na gode Alhaji Usman.
Bahago.
Yawwa, ɗan kallon mu masu bibiyar channel ɗin Musbahu Kano YouTube.
Eh.
Muna muku tallan maganin sanyi da maganin zafi.
To kun ji Bahago yana min tallan maganin sanyi.
Sadidan.
Yawwa, wanda kai ma Bahago ina ji ka sha maganin nan ne.
Karhiya. Ni ma na sha, na ji daɗin shi saboda Najib ma ya sha.
To alhamdulillah. Eh.
Allah san babu wanda bai sha daɗin shi ba.
Bahago, me zaka ce wa masoya a ƙarshe wanda suke ta turo muku da saƙo?
Daga ƙasa waje kana iya turawa. Eh, wanda za mu ci musu, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya ƙara ba mu abin da muke nema, su taya mu da addu'a. Ubangiji ya Allah, muna ƙara godiya da abin da suke mana.
Duk dai da haka Bahago, akwai saƙonnin ku wanda in Allah da gobe wacce wata masoya sosai wacce take birnin America ta turo, muna sa ran Allah da gobe za mu zo za mu yi list ga baki ɗaya, kowa da rabansa a ciki, a bashi rabansa a ciki wanda Allah ya sa ta turo Hajji Ayi. Muna muku fatan alkhairi masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. Kun gani da Bahagon Autan Mamman da wannan yaro wanda aka sallara wa kisa jiya. Amma gashi dai ya ce zai kuma komawa, amma dai gashi ga su Bahagon Autan Mamman nan. In sun bari sun ƙara agaza masa to shikenan, in kuma shi ma ya ce sai ya je gida ya dawo.
Tun yau ma na fara shan fansa.
A ka bige yau?
Na buge insha Allah.
Wa ka bige?
To ban iya.
Baka san sunansa ba dai, amma ka fara ramawa.
Eh.
Aka ce layu sun fara amfani kenan.
Amma na fara
Eh, sai masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillah, kamar dai inda kuke kallo muke ba wa 'yan dambe saƙonni a koda yaushe, kuma 'yan damben nan dai suna nan, kuma kuna nan wanda kuke ba su saƙonni. Ga ni ga Bahagon 'yan sanda. Bahagon 'yan sanda dai kun san jarumtar da ya yi a baya, kuma har yanzu ma yana kan yi daidai da yanzu ya ce ya huta ya bar yaronsa ya ci gaba da yi, amma yana sanan yana zaune ya sa musu ido don ya ga waina da ke toya. Bahagon 'yan sanda, akwai wani bawan Allah wanda ake kiransa Alhaji Ibrahim Duguja wanda yake garin Lagos. A Alhaji Ibrahim Duguja ɗan gwangwan wanda ya ce a baka ₦2,000. To a ran nan mun so za mu baka, baka samu shigowa ba. Yanzu ga ka ka zo, fara dafe wani 2,000. Me za ka ce wa Alhaji Ibrahim Duguja?
Alhaji Ibrahim Duguja, na gode da wannan alheri, Allah ƙara arziki, Allah ƙara arziki, Allah sa a wuce haka. Za mu ci gaba da burge ku ba, za mu ci gaba da burge ku, inda ko ba ku nan ko kuna ina ne.
Gidan damben da muke ciki ba jama'a yake cika da shi ba, amma sanadiyyar kuna mana haka kun ga za mu iya dagewa mu yi maku dambe ko ba kowa mun san za mu samu, Za mu dage mu yi.
gaskiya ne.
Allah ya ƙara arziki, na gode.
To Ibrahim Duguja, ka ji saƙonka ya je hannun Bahagon 'yan sanda, kuma Bahagon 'yan sanda ya yi godiya kamar yadda ya ce a koda yaushe za su dinga tubewa suna ba ku gudunmawa, ku da kuke nesa kuke kallon su, in Allah ya so ya yarda. To masu kallon mu, godiya muke, ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga ganin wannan saƙonni. Bahago, mun gode.